Mana iyayen manzon Allah suna wuta. Sunan fa ka ji fa Aminatu fa, baban ka ji fa sunan Abdullahi fa, ko sunan kaga yayi kama da sunan kafirai? Manzo Allah yana cewa sunan da ya fi so a duniya shine ka kira shi Abdullahi. Ya fi masa ka kira shi Muhammadu, ka ce Abdullahi. To babansa sunansa Abdullahi ne, sunan da manzon Allah ya fi so a duniya. Aminatu, yanzu 'ya'yan musulmai miliyan nawa sunansu Amina? To yanzu dangin Allah, yanzu kawai in haifi ya in je in kira sunan kafira? Yanzu in kuka ce, ma'ana in suka ce Nana Amina kafira ba, duk Aminan duniya in an yi tokarawa aka yi wa tokarar? Ba Amina aka yi wa tokara ba, sai idan Amina. To yanzu ma'ana duk aminonin duniyan nan fa gaba ɗaya kafira aka yi wa tokara. To yanzu mu dawo cikin hayyacinmu, tun da muka aka haife mu a cikin musulmai, kun ga kai ko a kafirai baka taba jin sunan Fir'auna ba. Ko ba haka ba? Ba ga babbansa ba Abu Lahab, wane musulmi ne ya taba kiransa ɗansa Abu Lahab? Amma yau a cikin musulmai Abdullahi, sunan Abdullahi da niyan sunan baban manzon Allah miliyan nawa ne? Ba adadi. To ya musulmi zai sa sunan kafiri? Saboda haka tun da muke a musulunci, tun da muke a kasan nan, ba mu taba jin kalmar cewa iyayen annabi suna wuta ba sai da wayannan sinannu suka bayyana. Ba mu taba ji ba wallahi. Saboda haka zuciyarmu a wanke, kowa in ya ji Amina to ya san jatumar manzon Allah ne. Saboda haka ma mu irin Maiduguri in ka je madama Amina, Fadima, sunayenmu ya kare. To haka Fulani kamar zancen ko? To amma mutum ya zo ya ce maka wai Amina yar wuta, to duk sunan matayenmu da 'ya'yayenmu, uwayenmu fa ma'ana kafura muka sa tokara. Ba cutar wanda ya kai ka dubi baban manzan Allah ka ce yana wuta. Dala mu dawo mana Malam Yusuf, mu gaya mu kanmu gaskiya. Yanzu kana zaune, mutum kawai ya zo ya ce mahaifinka ɗan wuta ne. Da Allah a duniya akwai wanda ya ci mutuncinka irin wannan? Malam bar wannan ba. Mutum ko da mahaifinsa ba mutumin kirki ba ne, ko ba ku fahimci zancen ba? Inda za a zo a cikin jama'a za ce kai da Allah, yanzu ba ga Dr. Jaki ba, shi ya san ba shi da uba, amma in an ce shegen nan baya jin daɗi ai. Ko ba ka fahimci zancen ba? Saboda haka ko da uban mutum ba shi da kirki, idan ka zo kana faɗa cewa babansa ba mutumin kirki ba ne, ai ba zai ji daɗi ba. In ba ku fahimci karatun ba, Abu Jahal a cikin al'umman manzan Allah ba wanda ya cutar da manzan Allah irinsa. Shi ne fir'aunan Annabi Muhammadu. Amma da ɗansa zai musulunta, Ikirima, sai manzan Allah ya ce to Ikirima zai zo muku yana musulmi, kada ku zagi babansa. Ikirima musulmi ya ce alfarma, Abu Jahal ya ce alfarman ɗansa musulmi. Ku gane karatun nan. Abu Jahal ya ce alfarman ɗansa musulmi kar a zage shi. To don girman Allah, yanzu manzan Allah ba zai samu alfarma na iyayensa ba, mu kame bakinmu saboda ginin mutuncin manzan Allah.